Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
Mita 93.1 zangon FM Arewa Rediyo, mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Tattauna. Shiri ne da ya bisa al'ada yake tattaunawar gami da fashin baki akan muhimman batutuwa da mukan kalle su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Baba Bash shi ne yake hidimar fashin bakin batutuwan da muka ɗauko kamar ko da yaushe. Baba Bash, maraba.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna a makon farko, a gaba ta farko, a daidai wannan lokaci da muke kan na'ura domin kawo muku abubuwan da muka muku guziri zai zo muku a wannan rana. Jama'a, assalamu alaikum.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai sauraro na iya kasancewa tare da mu kamar yadda aka saba ko ina ake a faɗin duniya a adireshin mu na yanar gizo da yake www.arewaradio.com ko kuma a sauke manhajar mu da ke dandalin Play Store. Sannan mai sauraro na iya sauraron shirin a cikin sukuni idan Allah ya kai mu da talatainin dare, wato 12 dare, inda ake gabatar da maimaitin shirin. Yanzu za mu tafi kai tsaye cikin batutuwan da za mu tattauna kamar yadda muka saba bisa ta'adar shirin. Yau muna mako na huɗu a cikin sabuwar shekara, kuma al'amura da dama sun faru a cikin makon da ya gabata wanda muka yi dakon wasu daga cikinsu har zuwa sabon mako da muke ciki. To, batu da za mu tattauna shi a yanzu shine batu na ƙoƙari da duniya take yi wajen ganin cewar kowa ya samu gurbi na faɗa aji, kuma ya zanto cewar bayan gurbin kowa karansa ya kai tsaiko ta fuskar tattalin arziki. Duniya ta riga ta rabu kashi biyu. Rukunin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da kuma ƙasashe masu tasowa.
Kwarai da gaske, wanda ake kira developing world da turanci.
To, kuma an tada wata muhawara wadda shugaban majalisar, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio
Blinken. Sakataren Antonio Guterres.
Antonio Guterres ike cewa lokaci ya yi da za a sauke fasalin yadda ita kanta majalisar take, saboda akan tsohon tsari take tsawon kusan shekara da shekaru tun bayan yaƙin duniya na
Kwarai da gaske, in kika yi lissafi za ki ga daga shekara ta 1945 za a kalla, kin ga wajen shekaru 73 ne.
To, yake cewa har yanzu Afirka ba ta da kujera
ta dindindin ko ta me?
Ta dindindin.
A ina?
A Security Council.
Kwamitin tsaro.
Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma tsaro abu ne wanda shi a kallonsa, a mahangarsa, Antonio ɗin ike ganin cewar abu ne wanda ya shafi kowa, kuma abu ne wanda ike a cikin tsananin buƙatarsa da ake ciki yanzu. To amma tambayar da mutanen suke yi, tambayar da mutane na duniya suke yi shine cewar, to ita Majalisar Ɗinkin Duniya mai na sama ya ci bare ya bawa na ƙasa? Waɗanda suke cikinta suke cin moriyarta, suke ansa sunan mambobi ne, walau na dindindin walau na je kana yi ka a cikinta, wace rana ta tsinana musu? Idan an bawa Afirka dama ta mallaki wannan matsayi, akwai lufafar da za ta samu?
Yana da wahala, saboda Guterres ya kamata ya sani Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zamani, kuma an yi shugabanni da yawa tun lokacin Shugabanta na farko wanda ake cewa Trygve Lie. Kuma in aka duba, ta yi shugabanni da yawa irin su Trygve Lie ɗin, irin su Dag Hammarskjöld ɗin Sweden, irin su U Thant na Bama, irin su Kurt Waldheim na Austria, irin Perez de Cuellar na Peru, irin su Kofi Annan ɗan Ghana, da kuma sauransu, irin su Boutros Boutros Ghali ɗan ƙasar Egypt, da sauran shugabanni. Har Guterres ɗin guda tara ne. To kuma abin da Guterres ya kamata ya kalla, ya san irin yadda ofis ɗin yake gudanar da ayyukansa. Kuma lalle kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya tana da buƙatar garan bawul. Kuma tun shekara ta 1972 akwai wani masani da yake cibiyar bincike ta Brookings Institution da ke Washington da yake cewa yanzu ya kamata a ce zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya canja kamanni. Ya ce dama abin da ya sa ake ganin akwai tsari da ake gani an ɗora Majalisar Ɗinkin Duniya akan gwadabe irin na tabbatar da daidaiton iko a tsakanin manyan ƙasashe. A kamar yadda shi Professor Enson Hayes na Brookings Institution a wannan lokaci yake cewa ai tun da Majalisar Ɗinkin Duniya aka ce an waye gari yau rusasshiyar Tarayyar Soviet ta kwanta, an cire tutar ta mai ɗauke da launin lauje da guduma, da kuma lokacin da aka wargaza sojojin Red Army na rusasshiyar Tarayyar Soviet, Hayes yake cewa akwai buƙatar da ke akwai na sake wa Majalisar Ɗinkin Duniya fasali, saboda ta ɗore ne akan doro na bipolarity, wato tsarin ƙasashe guda biyu manya da suke kallon junansu da ido irin na ƙurilla. Tunda a lokacin da yake bayani, kamar shi da Professor Hayes na Brookings Institution yake wato ittifaki a kai, a da duk wani abu da ake gudanarwa a Majalisar Ɗinkin Duniya, manyan ƙasashen nan guda biyu da rusasshen Tarayyar Soviet da America, kowanne a cikin ƙasashe masu tasowa yana da waɗanda ya ja su ake gudanar da harkokin da su. Ya ce America tana da mutanenta, rusasshiyar Tarayyar Soviet tana da mutanenta, kuma kowanne zaɓa ya yi don kanshi ya jingina da uwar goyo wadda yake gani a tafiyar diflomasiyyar duniya da kulla alaƙa ta tattalin arzikin ƙasa da siyasa ba za a bar shi a baya ba. To kuma daga lokacin da aka ce rusasshiyar Tarayyar Soviet ta kwanta, sai aka tashi daga tsarin ƙasashe guda biyu masu iko da ake kira bipolar international system, sai aka koma tsarin unipolar international system, tsarin da ƙasa guda ɗaya ita ke faɗa a ji. Kuma idan aka kalli abin da Guterres yake faɗa, ai dama akwai buƙatar da ke akwai ta yadda tsarin ya zo da kuma yadda tsarin yake kasancewa. Matukar idan tsarin gudanar da Majalisar Ɗinkin Duniya zai tafi akan gwadabe guda ɗaya, to gaskiyar magana duniya ba za ta samu irin yadda take so ba, musamman duniyar da take tasowa. Wato abin da ake nufi ƙasashe masu tasowa, ba ma wai
Taskar Arewa.
ba ma Afirka kaɗai ba. Idan aka duba sauran ƙasashe na duniya irin su Latin America, idan aka duba a yankin Middle East, Gabas Tsakiya, idan aka duba irin su yankin Caribbean Island da Africa ɗin da Europe da sauran ƙasashe na duniya da duk wata hemisphere, to za ki ga cewa waɗanda suke cikin kwamitin tsaro na dindindin na Majalisar Ɗinkin Duniya ƙasashe guda biyar ne. Kowa san akwai Burtaniya, akwai America, akwai Faransa, akwai China, akwai Rasha. Kuma hanyar da ake bi ake ba ƙasa wannan kujera ta majalisa ta dindindin ta kwamitin tsaro, musamman a ƙa'idojin baya da aka bullo da su a ƙarƙashin daftari wanda ya kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, za ki ga ƙasashen nan guda biyar duk gaba ɗaya nuclear powers ne DJ. Dukkansu sun mallaki makamin ƙare dangi, kuma dukkansu suna da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kuma za ki ga in ban da Rasha ma a cikin ƙasashe na G7, to za ki ga duk gabaki ɗayan guda hudun nan mambobi ne na G7 idan kika ɗauki Rasha a wannan tafiya. To amma akwai abin da ake gani, za a dubi menene ƙarfin makamai na ƙasa, menene ƙarfin soja na ƙasa, sannan kuma menene ƙarfin dukiyar ƙasar. Kuma idan kika kalli waɗannan guda biyar ɗin, duk suna da ƙarfin makamin ƙare dangi, saboda in kika duba America, ita ce ta farko da ta fara gwada makamin nukiliya a shekara ta 1945. Mu je mun dawo ma ƙara sabita.